Assalamu alaikum wa. Ya magana ne akan ran nan an ce gaba ba ta da kyau, ba a yin ta ta wuce kwana 3, tsawon kwana 3 ma makaruhi ne. Ya ce to idan mutum ya zama ba shi da abin yi sai ya ɓata bayan Allah salihai su yake ta yi, a ƙaurace masa wannan, sai ce sai a ƙaurace masa wannan wajibi ne ma. Ya yi mutumin da yake wato gaba da ake nufi wacce kai taka ta kanka, amma salahar kanka kurin ka shiga gaba, amma a cikin sha'anin Allah wanda ya saba wa Allah subhanahu wataala yake abin da Allah baya so ayi, ya jibu hijranuhu ne, wajibi ne sai ka kaurace masa. In mutum bai kaurace wa mai wannan ba, shi ma ya zama fasiki, sai dai bi darura. In akwai larura ne zaka zauna da shi, bayan da zaka yi garan fakka ga tasa a gurin sana'a, dole ka ji magasa na sai ji taka, to wannan bayan da zaka yi masa. Ko kun shiga motar haya daga wata unguwa za ko wata unguwa, ko daga wani gari zuwa wani gari, ya kaga halinsa haka yake, sai ka iya haƙuri da shi zuwa lokacin da saukarka za ta zo, shi ma saukar ta ta zo. Amma ka waye gari nan ne gurin hirarka ku zauna da shi, ko da gurin ka ne kaga yana haka, to sai ka daina. In ka ki dainawa to shikenan. Shi yasa Annabi alaihi salam lokacin da yake ba da labari a kishin gida yake, alaihi yana kishin gide alaihi salam, sai ya ce Banu Isra'ila idan mutum ya saba wa Allah yana abin da ba daidai ba, sai mutum ya gaya masa cewa na bari abin da ya saba wa Allah ka daina, amma sai ya ƙi dainawa. A lokacin da bai daina ɗin ba, su wanda suka hana shi, idan lokacin shan wani abin da suka saba sha, kama a ce shayi ko fura ko kunu, lokacin sai zo su zauna su sha tare. In lokacin cin abinci sai su zo su ci abinci tare. In lokacin hira'i sai su zo su zauna. Annabi alaihi ce wannan suka yi, Ubangiji ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Yace Allah ya ce da Annabi Dawud alaihi ya gaya musu Allah ya tsine musu saboda wannan. Yace a sake aiko Annabi Isa alaihi sai a gaya musu Allah ya tsine musu saboda wannan. La yatanahawna an munkarin fa'alu. Wato nan a ka'idar larabci an ce la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana munkarin da suka aikata, ba wanda ya afku ba ne. La yatanahawna an munkarin badaratil bawajiru ala fi'lihi, duk abin da zai baya aikin ya gama kammala, to sun ki hanawa, to sai Allah ya la'ance su a wannan. Annabi alaihi yana kishin gide, sai aka ya tashi zaune, ya san sai ce na rantse da Allah in kuka yi haka haka Allah zai muku. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.